Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 244. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwa. Ɗaya, abin da ya shafi wato yaƙin Gaza, biyu daga ciki abin da ya shafi Afirka, sai dai mun cusa su a cikin shirin saboda ƙarancin lokacin warewa kowanne wato a shirin sa daban. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine yanda Isra'ila ta fara nuna alamu ko ta fara yin shimfiɗa na tana so a kawo ƙarshen yaƙi tsakaninta da Lebanon. Na'am, haka rahotanni suka ce Isra'ila ta fara ba da kai, tana nuna alamu, ta fara bin wasu matakai na ta kawo ƙarshen yaƙin ta da Lebanon. Amma yaƙin Gaza, a ban ga inda suka ce suna so a kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba. Allahumma illa ko mu ce idan Isra'ila daga ɓangaren ta ta so ta ainihin wato tsagaita yaƙin ba tare da an kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba, shin Lebanon za ta amince? Domin ko aikin soja da suke yi suna yi ne da nufin taimakawa Falasɗinawa. Dole ne wannan sai ya shigo cikin shawarwarin da za a tattauna. A muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine dawowar ta'addanci a Najeriya. Wannan shine wato dawowar ta'addancin Boko Haram da wani salo a wanda yake nema ya sake ƙazanta a yammaci na Afirka, musamman a ƙasashen yankin tafkin Chadi. Wannan shine muhimmin abu na biyu wanda ya kasu kaso biyu: harin 'yan ta'adda a kan sansanin sojin abin nan Chadi da kuma wato mamaye sansanin sojin Najeriya da 'yan ta'addar suka yi, duka waɗanda ake zargin 'yan ta'addar Boko Haram ne suka sake dawowa da ƙarfi. Waɗannan abubuwa ne masu hatsarin gaske da za mu tattauna a kansu a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Wasu rahotanni da ke fitowa daga ƙasar Amurka da wasu rahotanni da ke fitowa daga Gabas ta Tsakiya daga ɓangaren kafafen yaɗa labaran Isra'ila da kafafen yaɗa labaran Larabawa, duka suna ishara da cewa Benjamin Netanyahu ya miƙa wuya, yana so a tsagaita wuta yana tsakaninsa da Lebanon. Yana so a kawo ƙarshen yaƙin Lebanon, amma kuma ba kai tsaye ba, ta bayan gida. Kasancewar ba fitowa ya faɗa yana so a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sai dai kafafen yaɗa labarai da dama sun dogara da wani labari da suke nakaltowa daga shafin yanar gizo na Axios na ƙasar Amurka, inda shafin ya bayyana cewa Amurka da Isra'ila na so a kawo ƙarshen wannan yaƙi a daga nan zuwa 'yan satuttuka. Kamar yadda kamfanin dillacin labarai na IQNA ya rawaito cewa ya nakalto daga shafin Axios cewa masu baiwa shugaban ƙasar Amurka shawara guda biyu wanda suke ba Biden shawara, wato Amos Hochstein da Brett McGurk, duka su biyun suna nan suna shirin idira ƙasar Isra'ila daga nan zuwa ranar Alhamis. Ana sa ran za su je Isra'ila domin su ainihin tattauna da Biden akan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin su da Lebanon. Haka waɗannan rahotanni suke yawo a daidai lokacin da yaƙin Isra'ila da Lebanon ya ƙara tsanani, kamar yadda kuma a can Gaza suke ci gaba da asarar rayukan sojojinsu. Ba shakka har-haren Hezbollah sun yawaita. Idan muka ce za mu kawo muku a kowace rana irin yawan har-haren, za ku ji abubuwa masu yawa. A yau ma ina zaton sun kai hari aƙalla guda 10, in bai ciki 20 ba ya kai 10 wani abu a sassa daban-daban na Isra'ila, wanda hakan yake sababa Isra'ila mummunar asara. Haka zalika a Gaza, kisan kwanton ɓauna da Hamas suke wa Isra'ila ya ƙazanta. A jeje nan muka ga wani harin kwanton ɓauna da aka yi wanda ya halaka sojoji da yawa, da wani hari da aka yi akan wasu tankokin yaƙi waɗanda ba mu da lokaci isasshe ne, shi yasa ba za mu iya kawo muku su a yanzu ba, amma insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu tattaro muku su. Sun tafka asarar rayuka sosai a Gaza kamar da suke tafkawa a kudancin Lebanon yayin gumurzu da dakarun Hezbollah, kamar yadda hare-haren da ake akan biranen Isra'ila ke ci gaba da sabbaba wa Isra'ila mugunyar asara. Mun ga harin da Houthi suka kai akan masana'anta ta Isra'ila a jiya, kamar yadda a yau ɗin nan kuma ma dai Hezbollah sun kai farmaki akan wata masana'antar jirage ta Isra'ila, wanda shi ma hari ne da wato masana'anta ce ta jirage marasa matuƙa ta Isra'ila Hezbollah suka kai farmaki a yau. Daga rahoton ban sani ba yau ne abin ya faru ko jiya ne, almuhim dai an kai wannan hari kuma rahoton ya shahara a yau ɗin nan ba da jimawa ba. Saboda haka asara ta girmama, mutuwar sojoji ta yawaita, banda waɗanda ake raunatawa suke ƙarasawa a asibiti, banda asarar miyagun kuɗi daloli da ake yi a cikin wannan yaƙi, banda hauhawar kayayyakin masarufi, banda matsin lamba da suke samu daga cikin gida Na wato waɗanda suke so a yi musayar fursunoni da matsin lamba daga cikin gida na waɗanda suke so a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Duka wannan kuma ma ya zo daidai da lokacin da ake dab da gabatar da zaɓe na ƙasar Amurka. Wannan shi ma zai sa dole za a fara laliban ya za a kawo ƙarshen wannan yaƙi, amma ba za su so a yi hakan ba sai bayan sun cimma wata nasara da suke so su cimma, wacce daga cikin yunƙurin da suka yi na cimma wannan nasara don kada a ce sun gajiya a yaƙin shine kashe wasu daga cikin jagororin Hezbollah da wasu daga cikin jagororin Hamas. Da suka sun kashe, kuma ga zaɓe yana karatowa, ga kuma irin asarar da suke tafkawa, yanzu suna laliban yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Da yawa suna cewa Biden ya yi duk wannan tashin hankalin, ya zuga Isra'ila sun haɗa kai an yi kashe-kashen da aka yi na kisan gilla ga jagororin Hezbollah da Hamas, saboda idan Trump ya shiga ofis za a ga akasin abin da su suke yi ne, saboda ra'ayinsa ya sha bamban da nasu. Haka zalika yaƙin Ukraine shi ma akwai yiwuwar idan Trump ne yaƙin zai canja salo, ba kamar yadda su suke tafiyarwa ba. To a yunƙurin su na ganin cewa sun kammala, wato kafin a ce Biden ya bar gwamnati, kafin ma lokacin zaɓe, bari su zo su kashe wannan wutar yaƙin don a mayar da hankali kan zaɓe domin ragewa kai matsaloli. Haka da yawa daga cikin masana ke gani sun waɗannan duka dalilai ne suka cunkushewa Isra'ila da uwar gijiyar ta Amurka suka fara yunƙurin kawo ƙarshen wannan yaƙi, amma kuma ta bayan gida, ta hanyar cewa mashawartan Biden za su je su tattauna da Netanyahu don a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sai dai kamar yadda muka ga ambata muku a shimfiɗa, shin zai yiwu a yi wannan a dakatar da wannan yaƙi, sai Hezbollah za su amince ba tare da an dakatar da yaƙin Gaza ba? Abu ne mai kamar wahala. Sai dai abin da nake gani shine akwai wata ganawa wacce mun yi magana akan ta a baya da aka yi tsakanin 'yan shiga tsakani na Amurka da na wato Qatar waɗanda suka yi a Doha, wanda a halin da ake cikin yanzu mun ga sanarwa ɗaya daga cikin jagororin Hamas ya fito ya ce ya amince da shawarwarin da aka tattauna, waɗanda duka shawarwari ne da wato aka tattauna domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza, wanda aka yake ba da hasken cewa duka yaƙuƙan guda biyu, da na Lebanon da na Gaza, akwai yiwuwar nan da 'yan satuttuka ana sa rai yaƙin zai zo ƙarshe. Ya rage kuma na yaƙin Rasha da Ukraine, wanda shi ma suke ta ishara da cewa kamar da Zelensky da kansa yake cewa yana sa rai daga nan zuwa sabuwar shekara ana iya kawo ƙarshen wannan yaƙi. Duka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo aminci, ya dakatar, domin zub da jini ba alkhairi ba ne, yaƙi ba alkhairi ba ne ga al'umma. Muna so muga Gaza ta dawo, an gina ta, ta dawo birni. Muna so Isra'ila ta ainihin risina ta ƙyalewa mutanen nan haƙƙinsu, a tabbatar da ƙasar Falasɗinu, a ba su gabashin Kudus a matsayin babban birnin su, don masallacin Kudus ya koma hannun su, ci gaba da ibada daidai da addinin su ya tanada. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine ta'addanci na 'yan ta'addar Boko Haram wanda ya ƙara dawowa da ƙarfi a arewacin Najeriya. 'Yan ta'adda sun ƙara da wani irin yunƙuri na ƙoƙarin mamayar wato ƙasashen yankin tafkin Chadi. A jiya, daga shekaran jiya zuwa jiya, wasu rahotanni sun shahara cewa 'yan ta'adda sun kai wata mamaya inda suka yi kisan gilla ga sojojin Chadi. Sun kai musu farmaki ne irin harin nan na bazata a sansaninsu da ke tafkin Chadi, a tsibirin tafkin Chadi. Sun je musu da misalin kamar ƙarfe 10:30 na dare, a lokacin da sojojin suka gafala, inda 'yan ta'addar suka buɗe musu wuta, wanda take a nan duk da sojojin sun yi ƙoƙarin kare kansu, amma dai sun kashe aƙalla mutum 40 daga cikin sojoji. Wannan yana cikin harin ta'addanci mafi muni wanda aka yi wa Chadi, wanda bayan da waɗanda aka kashe kuma an raunata adadi mai yawan gaske, domin sojojin da aka yi wannan farmaki akalla sun kai kimanin mutum 200. Bayan kashe waɗannan sojoji, 'yan ta'addar sun ci nasarar yashe makamai da ainihin sauran kayan aiki, sun kutsa cikin jeji da su. Hakika wannan cin amana ne daga wasu ƙasashe na yamma waɗanda suke so kada a sami zaman lafiya. Duk matsalar tsaro da ake fuskanta a yankin tafkin Chadi, dukkan ƙasashenmu na Najeriya, Nijar da su Chadin, duka waɗannan ƙasashen matsalolin tsaron su baya rasa alaƙa da wata ƙasa wacce take baƙin ciki an kore ta daga yammacin Afirka, wacce take so ta ci gaba da baza iko da mulkin mallaka a cikin ƙasashe na Afirka. Ba wanda ya dasa mana ta'addanci in ba ƙasashen yamma ba. To saboda haka duk abin da za a yi, an riga an san su waye suke ɗaukar nauyin waɗannan, kuma su waye suke ƙara ƙarfafa su. Idan wutar abin ta lafa sai su ƙara ruru. Neman abu na gaba shine abin da ya faru a nan gida Najeriya, wanda shine mafi girman abin kunya da aka yi, a cewa wai 'yan majalisu na dokoki na jihar Niger sun fito sun koka akan yanda 'yan ta'adda, 'yan bindiga suka ƙwace iko da sansanin horar da sojoji na Najeriya, wanda shine mafi girman sansanin horar da sojoji fa na Najeriya. Wai 'yan bindiga sun ƙwace wannan sansani, yana ƙarƙashin ikonsa yanzu, wanda yake a Kwantagora, a ƙaramar hukumar Kwantagora. Wannan abin kunya ne, inda suka yi kira ga sojoji da 'yan sanda da su yi haɗin gwiwa su tabbatar da an ƙwato wannan sansani daga hannun 'yan ta'adda. A ƙasar mu Najeriya fa, ɗan ta'adda ya iya zuwa ya ƙwace sansanin horar da sojoji mafi girma wanda an ce ba kamar shi a Najeriya. Kuma wai ake kira ma, har ma 'yan siyasa suna kira a zo a ƙwata.
Sojoji jira suke ma a nema su zo su ƙwace wannan waje daga hannun bandit da hannun 'yan ta'adda, waɗanda wala Allah 'yan ta'addar Boko Haram ne ko kuma 'yan ta'addar 'yan fashi da makami ne. To kuma dai waye, an tafka abin kunya, kuma abin kunyar ya ƙare a arewacin Najeriya. Me yasa baya faruwa a kudancin Najeriya? Da wannan ne muke ganin manyan mu na arewa sun riga sun wulaƙanta kansu, sun sallama al'ummarsu ta hanyar rashin nuna kishin yankinsu. Duk abin da ya je ya zo na rashin kyautawa a Najeriya, a arewacin Najeriya ke karewa. Ku duba yadda aka bar mu a cikin rashin wutar lantarki, aka ce nan da kwana 5 za a gyara, nan da ranar Lahadi, sai gashi yanzu an dawo an ce sai nan da sati 2. Kaga babu wanda zai lamunci wannan sai ɗan arewa. Duk wannan ta dalilin wato lusaranci da sahoramanci da rashin sanin ya kamata irin na manyan mu na arewa ne. Domin manyan mu ba abin da suke so sama da su ci mulki su tare a Abuja. Yayin da wasu su ma abin da ke gaban su shine su saci kuɗin talaka, ko da kuwa ta hanyar su jefa yankin su a cikin bala'i da musiba ne, in dai sun samu kuɗi shikenan. Shi kansa rikicin ta'addancin ai ba za ka yi mamakin komai ba, tunda ana zargin wasu daga cikin 'yan arewa waɗanda ake ganin suna da faɗa a ji da hannu a cikin waɗannan ayyukan ta'addanci. To saboda haka ba sai bango ya tsage ƙadangare yake samun masaƙa. Babu abin da ya kamaci musulmin arewa irin addu'a. An sako arewa a gaba. Ba don komai ba sai don yanki ne na musulmai. Wajibi ne musulmai su tashi su yaƙi da wannan mummunan abu ta hanyar tsananta addu'o'i da bin dukkan wasu matakai na diflomasiyya da siyasa domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Kada 'yan arewa su sake a mai da su daƙiƙai da iliminsu da wayewarsu da ci gabansu, a dinga yin duk wani abu na rashin kyautawa a yankinsu, wai amma su iya yin shiru ba tare da sun ɗauki matakan da suka dace ba. Iya abin da za a yi shine 'yan arewa kawai can wancan malam ya tashi akan mambari ya magana, wancan ya rubutu a Facebook, sai wancan ya zagi, sai wancan ya tsinuwa. Iya abin da muke, wani matakai muke ɗauka domin kawo sauyi a ƙasarmu? Abin takaici, abin kuka, abin ban haushi. A duk wannan matsalolin da muke ciki, a halin da ake cikin a cikin 'yan arewar, wasu ma ana ganin malamai ne, suna nan suna shirin ma su tallata Bola Ahmed Tinubu. Ba su fito sun faɗa ba, amma yanayin su ya nuna so suke su tallata shi. Wannan ƙarshen rashin sanin ciwon kai, ba ya wuce a ce rashin sanin ciwon kai, ƙarshen son zuciya da ɗan adam zai kenan saboda abin duniya. Wallahi a ji tsoron Allah, a kiyaye haɗuwa da Allah. Duk abin da aka baka wuta balbal, matuƙar ka je ka yi abin da ka san ba daidai ba ne ba kawai saboda abin duniya. Ka je ka tallata mutumin da mutane suke mutuwa a mulkinsa saboda yunwa, wanda ya jefa al'ummar ka cikin musibu, kuma duka wannan fa ba don wani abu ne ba, hikidi daga addinin ka, ko ka sani ko baka sani ba. Domin da'awar musulunci da suke yi, wannan ba zai hana su je su hidimta turawan yamma cikin manyan buƙatunsu na jefa yankinsu a bala'i ba ko al'ummarsu a bala'i ba saboda kwaɗayin kujerar mulki. Da haka da a ce 'yan arewacin Najeriya kiristoci ne, to da ƙasashen Turai su ne farkon waɗanda za su mara baya su ga an kawo ƙarshen matsalolin nan, ƙasar mu ta zauna lafiya. Wallahi wallahi wajibi ne mun so ko mun ƙi mu nema kanmu mafita da kanmu ta hanyoyin da suka dace waɗanda ba saɓa doka ba. Amma idan kunne ya ji jiki ya tsira, in ba mu gane yau ba gobe za mu gane. Idan har ba mu gane ba, to za mu gane akan 'ya'yanmu a lokacin da mun tsufa, wataƙila duniyar ba ta mana daɗi, yaranmu masu tasowa nan gaba su taso a wani zamani da ba za mu iya musu amfanin komai ba. Yanzu idan kuka duba social media, an mayar da matasanmu ba su da kyakkyawan manufa. Inda manyanmu na arewa sun san ciwon kansu, abin da ya kamata su yi su yaƙi da wannan abin, domin ya ci karo da addininsu da al'adarsu. Amma kowa ya ja baki ya shiru. Abin ban haushi ma, wata tayu ma wasu suna zuwa su riƙa kalla. Kaga saurayi da budurwa sun dage suna rawar iskanci. Wallahi yau da safe akwai abin da na gani sai da na ƙwalla da idaniyata. Na buɗe waya sai na ci karo da short video. Ana rawa wai biki, can ga samari nan an yi layi biyu da manyan huluna da manyan riguna suna rawar iskanci. Nan ga 'yan mata nan an yi layi biyu. An sa kaya ɗamammu ana wata irin girgiza. Wallahi girgiza ta fitsara wacce ban taɓa ganin irin ta ba. Ana girgiza ta tsokanar Allah wacce za ta gayyato fushin Allah da tsinuwar Allah. Wallahi ban san sanda na riƙa kuka da idaniyata, ƙwalla ta idanuna riƙa ƙwalla ba. Domin ko da baka yi kuka akan cewa wannan abin an saɓa wa Allah ba a matsayin ka na musulmi, ka yi kuka akan cewa ga yanda al'ummarka ta koma, an maida al'ummarka shashasha, an maida al'ummarka sakarai, an maida al'ummarka bata san ciwon kanta ba. Can ana kashe muku ƴan uwa, can an hana ku wutar lantarki, can an jefa ku a matsalar man fetur, amma a haka samarinku da ƴan matanku ba su da aiki sai rawar iskanci, sai hauka, wasu ma tura bidiyoyin tsiraici. A haka ne al'ummar za ta iya ci gaba nan gaba? Ba shakka kai can 'yan arewa, Allah ya ji kanku. Allah ya ji kanmu 'yan arewa. Wannan yana nuna cewa rana ɗaya arewan aka so a gaban ta, nan da wasu 'yan shekaru za a iya rushe ta gaba ɗaya. Saboda me? Ba mu da kyakkyawan ainihin fata akan matasan masu tasowa.
Waɗanda suke waɗannan raye-rayen ba za su taɓa zama wani abu a rayuwa ba. In kwa sun je ma sun yi karatu, sun ilimi, sun yi mai, to da yawa cikin su sai dai su zama ɓarayin gwamnati, don ba Allah a zuciyarsu. Tun daga raye-rayen da suke kai kasan babu Allah a zuciyarsu, domin ba sa tsoron fashin Ubangiji subhanahu wataala. Da haka manyan mu na arewa a farka, a yi yaƙi da irin waɗannan ayyukan baɗala, a yi yaƙi da dukkan abin da zai samar mana da matasa ɓata gari waɗanda wataƙila za su zo su mulke mu nan gaba. Rashin wannan shine haifar da waɗannan da suke wahalar da mu a yanzu. To idan suka ji tsoron Allah suka yi gyara, wala Allah masu tasowa su taso a turba mafi kyau sama da turbar da. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.